أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون، أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين، أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله، يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته من دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah da ya mana arzikin dawowa wannan rana ta Alhamis, 6 ga watan Ramadan. Hijirar masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, daidai da 7 ga watan 4 shekara 2022 miladiyar rayuwa a yankin ta Maryam. Mun sake haɗuwa a wannan masallaci na Rawun cikin garin Tambuwal da ke jihar Sokoto don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata mai albarka. Ina ƙara yi mana addu'o'i na yau da kullum. Dukkan rabo da ake samu na duniya da lahira, Allah ka sa mana da rabo. Allah ka tsare mu da fushinka ya Allah. Ka yi mana gafara, ka yi iyayen mu gafara. Allah ka yi malaman mu gafara. Allah muna roƙonka ka hana mu ganin baƙin ciki duniya da lahira. Bayan haka muna nan muna karatu a cikin wannan littafi mai girman daraja, kuma muna karatu a suratul Nahl. Mun kawo aya ta 50, Har da ɗaya, amma za mu maimaita ta saboda tashi a kan gaba da muke buƙata. Allah yake cewa.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Wa qala Allah, sai Allah yake a gaya mana cewa la tattakhidhu ilahayn ithnayn. Malami ne ta'kidi, Allah dama guda ɗaya ne, don haka a ce kada ku bauta ma abun bautawa guda biyu, babu na biyun, Allah guda ɗaya. Amma ana jan hankalin masu fahimta su gane cewa aikin Allah ba shi da kishiya, to kada ku bauta ma ababen bautawa guda biyu. Inma huwa ilahun wahid. Abun sani Allah guda ɗaya yake abin bautawa, ba shi da wani a siffarsa da zatinsa da tsarinsa da aikinsa, shi kaɗai yake. Fa iyaya farhabun. Allah ya ce ni kaɗai za ku tsoro na, za ku kiyaye dokokina, domin ni ne nake yin sakayya, ni na ƙaga halittar ku, ni na tsara muku al'amura, kuma ni nake gudanar da lamuran da lamuran Ubangiji, ni ne nake yin sakayya, dan haka ku kiyaye dokokin Ubangiji, kada ku haɗa shi da wani. Allah yake cewa.
وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
Wa lahu ma fis samawati wal ardi. Yadda lamarin Ubangiji yake, dukkan abin da ke cikin samai da abin da ke cikin ƙasai duk nasa ne, babu wanda yake da shi a cikin kayan Allah. Kayan sama, abin da ke cikin saman da saman duk Allah ne. Kayan ƙasa da abin da ƙasa da ke cikin ƙasa duk na Allah ne. Wala kudinu wasu, kuma Ubangiji shi ke da tsantsar biyayya dodar zuwa gare shi. Shi ne kaɗai wanda yake kafa doka abu dokarsa a kan doka. Shi ne ya cancanta a yi maɗa'a, kada a yi ma wani ɗa'a da ake ma Allah. Gwiwoyin da kake sujuda ka gaida Allah, kada ka gaida abin halitta. Roƙon da kake ma Allah ka yaye min damuwa, kada ka roƙi wani, ba zai iya yaye ma damuwa, kashi ma ba zai iya damu yaye ma kansa. Saboda haka shi kaɗai ne ake ma biyayya dodar wacce ba a wasa a cikin biyayya da da'a zuwa ga Allah. Afa gairi la tattaqun, shin wai wani Ubangiji kuke kiyaye dokokinsa? Wani abun da ba Allah ba shi kuke bin ƙa'idodinsa, shi kuke jin tsoro? To gaskiya ya kamata ku lura da wannan. Allah yake cewa.
وما بكم من نعمة فمن الله، ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wani abu da kuka ya same ku na ni'ima, to daga Allah yake. Ba wanda ka gan shi ya samu lafiya ya tako daga gidansa ya zo, ni'ima ce ta Allah. Kuma yanzu akwai ni'ima da duk abin da muke faɗa yana ji, Allah ne ya ba shi kunna. Wani ma daga cikin ni'ima ya baka idanu kana kallon muna kallon. Ni'ima ce. Ni'ima ce ta hankali, kana gane cewa abin da ake faɗa kana fahimtar sa. Ni'ima ce. Wani in ya zo sai an ba shi kujera ba zai gamu ba. An baka ni'ima da shi ba shi da ita. Wani in ya zo kurma ne, ga shi yana kallon mu, amma sai dai a rinka mai misali da hannu. Duk yadda zai fahimta abin da za a yi, abin da fulani suke faɗi, ba zai kai ga kai da kake jin Hausar da muke faɗi ba. Wani idan ya zo nan wurin ga idanun shi ga kunnuwansa, amma ba shi da lafiya. Ko an faɗa, in an yi kabara sai ya kabara, in an yi dariya ya dariya, an yi shiru ya shiru. Saboda an bar shi babu lafiya, ya samu taɓin hankali, amma duk waɗannan ni'ima ce. Wannan ni'ima ba wanda ya baka ita sai Allah. Ni'ima ce ka sha ruwa ka bambanta abubuwa kuma ka fito. Ni'ima ce kake zaune da tufafi. Ni'ima ce ake mu'amala da kai. Ni'ima ce Allah ya baka dukiya. Ni'ima ce Allah ya baka ƴaƴa. Ni'ima ce Allah ya baka abin hawa. Ni'ima ce Allah ya baka gida. Ni'ima ce Allah ya baka lafiya. Ni'imomin Allah nan ba za su iya yi. To duk wani abu da ka samu na ni'ima, wannan dalilan lafi daga Allah ne. Thumma sa'an nan idan kuma idan wata cuta ta shafi ta damuwa, fa ilayhi taj'aruna, kuma gare shi kuke kai kuka. Duk wanda suke da damuwa, duk wani mai damuwa, to Allah zai gaya ma shi ke da maganin damuwa. Idan ba Allah ka gaya ma ba, akwai matsala.
Umar dan Khattab ya ce la tajdalu anfusakum bi dhikrillah, ya ce fa innahu bala, wa alaykum bi dhikrillah, ya ce fa innahu shifa. Ina muku kashe ni Umar dan Khattab, shi ko Umar dan hujja ne a addini. Duk wanda yake biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan aka ce ga abin da Umar ya faɗa, hankalinsa zai dawo kan magana, ya gane cewa magana na addini. Yace ina muku kashe ni, ina jan hankalin ku, ina jan kunnuwan ku, ina muku gargaɗi da yawan ambaton mutane. In ka ji mutum na sai wani sai wani, ya ce fa innahu bala'u, bala'i ya same shi. Ai akwai mai sai wani sai wani, shi da wani aiki ba. Ya ce wa alaikum bi zikrillah, ina ba ku ambato, ina jan hankalin ku da yawan ambaton Allah, domin shi ne magani. Duk wata cuta idan ka gaya ma Allah, shi ne da maganin ta. Cutar ma halitta ce Allah ne umarci tafiya da ba ta samun ka sai da umarninsa. Saboda haka wata cuta in ta shafe ku, to zuwa ga Allah kuke kai kukan ku, dan shi ke iya kare muku wannan damuwar da ke ciki. Duk wani wanda yake da wata damuwa, Allah ne ke ɗauke mai ciwo, Allah ne ke azurtawa, Allah ke ba da haihuwa, Allah ke gafara, Allah ke rahama. Duk wani rashin zaman lafiya idan Allah ya so, idan ya gaya zai ƙara muku da za ku ƙara, sai Allah ya ɗauke. Amma in ka je ka gaya wa wani ko kun yi kwamiti muna son a kawo ƙarshen harin da ake kawo ma manomanmu da sauransu, ba mamaki wanda kuke je ku gaya ma wannan matsalar yana da cikin masu ɗaukar nauyin da suke kawo muku hari. Ko ba za a iya ba? Kuna iya zuwa fara shi su kwana 5 kuna neman shi ba ku ku zo ofis a ce ku je gidan gona, ku je wuri kaza, ku je kuma ku zauna ku gaya mai abin da shi matsala ne a wajen da yawa wanda ake gaya matsala kamar ai shi ne matsalar ta. To amma da Allah ku daga hannu ku ce ya Allah ka ba mu kaza, ka yayi mana kaza, sai ya ɗauke muku wannan damuwa. Don haka duk wata cuta in ta shafe ku, zuwa gare shi kuke kai kuka, Allah ka yayi mana damuwa. Kuma.
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Wato ɗabi'a ɗan adam da yake Allah ne halicce mu. Kamar yadda ya sanya mana idanu inda ya dace, ya sanya hanci inda ya dace, ya aje baki inda ya dace, ya aje ƙwaƙwalwa da zuciya, ya haɗa dangantaka da alaƙa tsakaninsu. To Allah ya fi kowa sanin halin. Shi yasa idan Qur'ani na magana da mai sauraron Qur'ani, sai ka ga cewa ai wannan abin ya kamata ka gane cewa ba wani abu za ka yi ma Allah ka koyi masa. Wannan ɗabi'a ce da yawa mutane. Sai Allah ya ce summa idza kashafa dhurra, idan ko Ubangiji ya yi mutane damuwa da yawa, idan ya yi muku damuwa kuke damu, ana yayewa antum a gare ku, idza fariqun minkum, sai a samu wasu daga cikin, sai ga wasu daga cikin mutanen da Allah ya yi damuwa, bi rabbihim yushrikuna, suna shirka da Ubangiji. Yanzu wani zai riƙa ba mutane ƙarfe 2 na dare, ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 4 na dare, yana roƙon ƙuri'a, yana cewa ku ne fa shugabanni a ƙaramar hukuma, in kuka zaɓe ni, in ya tafi komai ya yi daidai. Ana yin haka ko ba a yi? Ya fi malam masallaci, in ana zaɓe wani ma da shi ake yin sallah kafin a yi zaɓa. In aka ci zaɓen ba zai dawo ba, zai kuma koma ya gaya wa waɗancan kai, ai ma wannan aiki da aka yi ba kaɗan aiki ba ne. Bi ma'ana ku ƙuri'a ku a banza take, boka ne ya kai shi wannan kujerar. Da yawa kuma mutane haka suke yi, sai ya nemi haihuwa, ya nemi haihuwa, ya kukan ya gaya ma Allah. Idan ya gaya ma Allah, sai Allah ya ce wannan bawan na ana son haihuwa, sai a ba shi haihuwa. In aka ba shi haihuwar, maimakon ya sai ya je sai ya ce ka, wato ba dan na je Egypt ba, ka ga karar da je ga likitan nan, to da ba zan haihu. Malam, ana yin ko ba a yi? Ƙaramin misali da za ka san ɗan adam yana da ganganci, mota haya idan kuka shiga ko motocin ku na Kano, aka ɗauko tuƙi, aka ɗauko wata kwana, tsakanin kwanan Shagari zuwa nan, daga Sokoto mutum ya fito ko daga Zamfara, lokacin da mota ta kaɗa, tayoyi biyu na ɓarin dama ko na hagu suka rabu da ƙasa, ta sauka daga titi, ga trailer ga dam a baya. Duk wanda yake cikin mota za ka ji ana kiran Allah, ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la hawla wala quwwata illa, haka da ɗan adam. Idan motar ta koma ta zauna, direban ya ci sa'a ya taka birki ya fita ya wuce, to daga cikin sai ka samu ne shi za ka je ta ka ɗan juma shege da ya taka birkin nan ma da ya shiga kwanan, to kuma ya manta da ya kira Allah. Haka ɗabi'a ɗan adam take. Ana yin wannan ko ba a Wannan ita ce ɗabi'a da ɗan adam ke da shi. Allah na jan kunnuwan mu. Kada mutum ya kuskure ma Allah shirka, mutuncewa Allah ne akan yi masa ni'ima ka gode masa. Malam na nana ta abin da Malam Usman Ibrahim, malami na a Zaria, Allah ya masa gafara da rahama, yake ambatawa akan abin da ya faru da shi da wasu malaman jami'a a Zaria. Mai suna baban namu ya yi aiki da turawa da suka zo aikin zamanin su Sardauna masu aikin titin jirgin ƙasa. Shi bai makarantar boko ba, ya kashe shi elementary. Amma saboda ya zauna da turawa, idan yana turanci ba kowane profesa da ke turancinsa. To ya dawo daga gona sai je duba wani profesa a jami'a. Sai ya tsaya sai ya motar profesa yana jiransa. Sai ya ji wasu Hausawa Fulani malaman jami'a doktoci wanda sun yi digiri, sun yi masa, sun yi PhD, suna fira da Hausa. Sai ke cewa, yaro ku da jiki ba tambaye ka ba. Sai ya ce wallahi da ba kai yaron nan Germany ba da ya mutu. Ya ce to sai ya gane irin wannan magana da Allah ya tsare. Yanzu kafin ya je akwai matsala. Ya ta damuwa, wataƙila ma ya gaya ma limamin su don Allah sa cikin addu'a. Yaro mun kasa gane cewa. Ya ce faɗin wannan magana sai ya gane cewa waɗannan mutane ba su da tauhidi. Duk wanda ya rayu da aƙida a rayuwarsa yana cikin haɗari. Sai ya matsa kusa da su, ya ce don su saurare shi, kada su ɗauka bara yake, sai ya musu magana da turanci. Sai suka ji turancin wannan dattijan ya fi turancin su kyau, kai hatta ma shugaban jami'ar da ke zai iya turanci da yake da baki. Wanda profesa ne ke turancin Tafawa Balewa a tsakanin da Allah ya ai bai wace ta Allah. Da zai riƙe Qur'ani ba sai an samu larabi nawa za a samu. Ko larabi na Allahu akbar. Kyauta ce Allah ke ba bayi. Sai ce da su salamu alaikum, salamu alaikum. Ya ce dokta, na fahimci ku musulmi ne ɗan uwana. Duk da yake na haife ku a shekaru. Amma ku yi haƙuri zan wata gyara a firar ku domin ina gudun kada ku faɗa cikin Allah. To ka san suna da wata ɗabi'a. Shi akwai wanda ko mutuwa zai yi saboda babu tauhidi ko kalmar shahada ce ba turanci yake na all right, yes, what? Da ya magana sai ya ce da shi na ji kana gaya wa ɗan da ba dan ka kai ɗanka ba dan ka kai ɗanka Germany ba da ya mutu. Ya ce of course, ka ji bayani. Gaskiya ne. Ya ce me dalili? Ya ce ai kamar yaro in ka sa yaro ɗan ƙarami ɗan wata 5 ko wata 6 a bawo kana mai wanka. Idan ka ɗan juya baya ba ka kusa, in ya jirme a ruwan idan ba a samu wani a kusa ya kamo shi ba, sai ruwan ya shiga ta hancin da bakin da kullum sai ya ce gaskiya ne imani. Ya ce kuma suna da asabin ba. Ya ce ƙwarai. Yana son ya kama mai magana hankali a aji Allah a gefe. Sai ya ce to don Allah yana tambaya in ji ba malamin nan. Ya ce yanzu da ka je Germany suka duba shi sosai. Kana tsammanin a iya abin da suka yi maka hasashe zai kai shekara nawa bai mutu ba? Sai ya kiro to nan kuma ba sai Allah ba. Kaga akwai hankali amma babu ruwa babu ilimin addini. Shi ne matsalar da muke fuskanta. Matsalar da muke fada a arewacin Najeriya da Najeriya, idan siyasa ta zo sai mu rufe idanu mu kaf. Ba ma kallon wane ne san addini, ba ma kallon. Limamin ku idan ya ce zai fito takara, mamu ne za su yaƙe shi, wallahi su ne za su kare shi zaɓa. Dan ki suna baƙin ciki arziki amma ba sa damuwa da ɗan iskan gari arziki. Duk wakilai da muke tura babban matsalar da muke fuskanta da su ba san addini. Yanzu wannan ba dan Allah ya taimake ba. In ya zanto shugabanci da abin da za ka yi Allah shi na ganin dabara kake. To wanda yake ganin dabara kake za ka sha wahala a kan ƙarƙashin. Shi ne wanda za ka gaya mai ɗansa ga ɗana ya gama JAMB, ya gama secondary school, ya ce maka no, idan bai course kaza ba a arziki, kuma shi hanyar yana gidan gwamnati bai da gidansa. Ga yaran da ya ba su nan ya kawo musu takarda ba su iya karantawa ba, suna ba su kan gamman rancen kuɗi. Ana yi ba, wani ba zai iya karanta larabci ba zai iya karanta turanci ba, amma wallahi jihar Sokoto sai ya bata baki ya manta ma ba a biya shi ba. Ko bai je makaranta ba, saboda in abin duniya ne ko dan Allah ba wani abu da ba wani. Shi ko an bai yana turancin bai gane komai ba. Yana da littattafan naira miliyan 10 amma ba a hana shi. Sai ma da ya ce da shi to kaga Ubangiji nan da ka ce ba shi ba, ka koma zuwa gare shi ba amma Allah haka. Shi da abin da ɗan adam zai same shi da kaza kaza mai wa'azi. Sai ce to shi kenan. Malam na ji Haka ce bayani. Ya karɓi lambarsa. Bayan sun rabu, zai koma gida, sai mata ya ce, "Dokta, kana ina?" Ya ce, "Ga nan hanya. Yaron nan fa ya dawo daga makarantar Islamiyya yana ciwon kai, ashe ajali ne." Yana shiga gida, Allah na karɓar yaron. Sai ya kira wannan abokin da suke biyu, ya ce, "Ka fahimci?" Ya ce, "Ina tsammanin na kasan Allah ba, ina tsammanin Allah ya ji haushi ne maganar da na faɗa ya karɓar yaron." Ya kira malam ya gaya mai shi ya kai sallah. To shi ne malam ya kira shi ya ɗora shi a kan layin addini. Ya zo ya sa ƙananan littattafai wanda su ake fara koyon addini. Ya ɗora shi akan ƙa'idar tauhidi. Ya ce idan ka miƙa mutum a rayuwa ya tafi sama, daga ƙasa ya tashi daga sama, bai san Allah ba, to in ya je bai san inda zai riƙe ba, faɗuwa zai. Shi yasa kuke faɗa, mutanen arewa suke faɗa akan mutanen da ba san addini. Kuma in ka je Legas, duk manyan motocin da ke kallo, mace in ka ga dukiyar da mace take da shi a Legas ko Port Harcourt, wallahi a nan nuna namiji ma yana da shi, wani ba zai fito gida ba. Amma ana nan ana ta faɗa akan mutanen da ba addini za su kare ku ba. Ina jan hankalin mu ne da duk abin da za mu yi ran ƙasa addini a gaba. Dan ina nana ta wannan magana. Shugaban malamai, da yau gwamna zai aiko mai da mota, ko babban limamin garin ne, Allah ya aika ya sa wani shugaban ƙasa ya aiko mai da mota, ko wani minista ya aiko mai da mota, waɗanda yake karantarwa da wanda ya karantar da wanda suka taso a gaban shi za su fara zagi a garin nan. Kawai ai malaman nan sun lalace. Ka ga motar da shugaban malamai ke hawa ko? Wannan haka ba arewa ba mu da wannan wayewa. Ba mu da wannan wayewa. Saboda mu rayuwar muka ɗauka ba fahimce ta ba, mu ji daɗin ta ba, mu gane ta ba. Abin da yake so ya zama malam na yawo a ciki shine makara. Ya suke ce makara da Hausa nan? Dan suna burge ni, suna gane Hausan mu malam. Eh, amma su Hausa su sai an yi da sai an yi fasara. Ka san aran ma ne aka ce da shi mun kawo maka magani, ya ce maganin ne. Aka ce maganin da kutu da kudage da karmami da santo, ce so kai mun fasara. Bai san su ba. Saboda haka Allah ya ambata mana cewa idan ya yaye muku cuta, sai ka ga mutane da yawa cikin suna yin shirka. To idan ɗan adam ya tashi a irin waɗannan rayuwa, yana cikin hatsari, Allah ka kare.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
Dalilin kenan da ya kuru bima atina, domin su butulce, su butulce wa Allah bisa ni'imar da ya musu. Allah ya ba mutum lafiya, sai ya ce ni na yi lafiya ne, kamar yadda jibiyar wani mutum ya daɗe a duniya bai mutu ba, ya fi shekara 100. Aka tambaye shi ce abin da ya sa ya daɗe yawan abin irin kala abincin da yake ci ne da motsa jikin da yake. To amma bayan an gama wannan firar da shi ba a shekara 2 kuma sai an ce ya mutu. Akwai wanda yake ganin dabarar da waye sai ya mai arziki, shi kuma ba haka ba. Allah baya kuskure, in ya tsara ma kuɗin zami ba wanda yake sai da kuɗin. Abin da aka ba ma dan adam aikin hankali shine ya hanyar da zai tsire ya zama cikakken mutum, ya nema, kada ya zauna ya ce sai an kawo. To amma idan mutum ya san wannan, to ba zai ce ma Allah. Suna yin haka ne ya kuru bima ataka, domin su kafirce su mutunce bisa ni'imar da Allah ya musu. Fatamatta uku, sai ku ji daɗi ɗan ƙanƙanin daɗin da ake ji a duniya. Bai wuce ka auri mata ba, ka gina gida a Sokoto, ka gina gidaje a Tambuwal, ka gina gidaje a Abuja, ka gida a Lagos, ka gida a Dubai, ka gida a Faransa, ka gida a America, ka gida a Saudi Arabia. In ka sauka a Makka ko ka je Ingila, ba ruwanka gidan haya, gidan ka za ka yi. Wallahi ba zai hana ka mutuwa ba, ba zai hana ka tsufa ba, ba zai hana ka daina tashi ba. Kuma kana ji kana kallo ba za ka koma Faransa ka bar garin ku ba. In tsufan ya yi, su ma tura ba za su karɓe ka ba. Duk abin da kaga an ba ku, to ba kamar to ku dan ɗanɗana kaɗan ku ji daɗi. Da ya shekara 60, 70, ya daina jin daɗin jima'i, ya daina jin daɗin ɗanɗanon abin da yake ci, ya daina jin daɗin kwanciya. Tun shekara 50 zai fara shimfiɗa bargo, komai tsadar gado za ka baya jin daɗin kwanciya a katifa. Wai alama cewa ana dab da tafiya kabari, inda aka bar ba za a koma ba. Sai ku ɗan ji daɗi ƙanƙani. Idan kuma suka jin daɗi ɗin nan kaɗan, fa sawfa ta'lamun, Allah ce da sanin za ku sani. Ana nan, ana nan, ana nan, ana nan, ya gama tashi, ya gama jin daɗin. In zai zo garin nan sai an kori kowa, duk wani mai hanya sai an kori.
In an zo a tura mutane a hanya, to ana jin daɗi kenan. In ka faɗa a ce eh, in zai limancin sallah, idan ya wani nan ya kalli Aliyu ba yau wace take, to saboda yana da mulki, wallahi wasu mulki sallah da za su iya cewa ranka da nan ba ta ba. To wata rana sai ya sauka, sai ga mutum a ƙofar gidansa yana da rikici jarida ba kowa, domin jama'a suka shekara 2 suka ga ba sa samun abin da suke nema. Shekara ta uku to sai na kusa da kai, shekara ta huɗu sai a ƙyale, shekara ta biyar ya fara ciwon kafa suka ta taso sai su watsi su watsi. Da an fara kai shi Germany, iyalinsa da an ɗabi kuɗi masu yawa suka aka ba masu gado, sun ce a bai akwai maganin gargajiya, kada a cinye musu gado. To shi ke nan wasu wata alamu sai kuma a kama shi. Jama'a sun watse miki, sai kuma Allah ya karɓe shi. Allah ya sa muna gane wannan.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم. تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
To kaga wata ɗabi'a ta mushrikai masu bautar gumaka, masu bautar abin da ba Allah ba, saboda koyi ne da su. Duk wanda kaji yana cewa haba mala, dole sai an yi zumunci, to ya aje aikin annabi ne, ya ɗauki ɗabi'a Yahudu. Ai abin da ya kashe mu a yau, ai akwai al'adun da muka zo muka samu iyaye da kakanni, kuma musulunci ya karɓe su. Yanzu idan ka ɗauki misali ɗabi'a ta aure, aure da ake ɗaura aure, kuma duk malamin da kaji ya zauna ya ce maka ai an ɗaura auren su aka karanta abu kaza babu aure, shi ne bai sani ba. Auren duk waɗannan abubuwan da ake yi wasu abubuwa ne daban, ba su hana auren ba. Ina wali, ina wakili, an gama magana. Ya karɓa ya bayar, ko liman ya addu'a ko liman bai addu'a ba, aure ya ɗaura. Ga sadaki ga shaidu, an gama magana. Shi yasa musulunci yake karɓa al'adu da ba sa cikin addini, amma ana barin saboda al'adun da a samu zaman lafiya. Ko mutum ya musulunta shi da matan, sai a ce to an bar su sun musulunta, ba magana a sake sabon sadaki a yi kaza, sai musulunci ya ba su domin an samu shaidu a wurin. To amma sai jama'a sun yi kirkiro a babbai saboda rashin fahimta, suna koyi da Yahudu. Dan shi ba Yahudi duk abin da zai yi ko da Allah yake a ciki ya kawo tsarinsa. To sai waɗannan Allah yake zargi dan kada ku koyi da su, dan ga ɗabi'ar su. Wa yaj'aluna lima ya'lamuna nasiban mimma kuma suna sanya wani abin rabo na baiwa wanda suke na baiko, wanda suke sanyawa ga ababen da suke bautawa cikin abin da muka aka su da shi, waɗanda suke kun kaiwa nan ba san abin da suke ba. Wani ya ware dukiya saboda gunki, akwai mai ware kuɗi da yake aje ma aljani, akwai wanda yake harka ta bori. To koyi ne da waɗannan, to suna ware ma ababen bautar su waɗanda ba su san komai ba. Tallahi Allah ya ce ina rantsuwa da Allah, Ubangiji ya rantse da kansa. Da duk annabi lalle sai na tambaye su, bi ma'ana za mu tambaye su, amma kuntum taftaruna game da abin da suka kirkira, ina suka samu hujja, ina ne. Allah ya ce ina rantsuwa, sai da Ubangiji ya rantse da zatinsa. Ya ce duk masu yin wannan, masu yin baikon nan zuwa ga ababen bauta wanda ba Allah ba, to za mu kirki su na tashin alkiyama, za mu tambaye su faɗi dalili a ranar da lauya baya amfani, ranar da dangi ba sa amfani, ran da ilimin ka ba wani magana, kai da kanka za ka ba da amsa gaban Allah, ka tashe mu da imani.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Wa yaj'aluna lillahi banati, sannan suna sanya ma Allah, suna jingina ma Allah ƴaƴa mata, domin sun tadda nasara turawa suna cewa annabi Isa dan Allah, Yahudawa suna cewa annabi Uzair dan Allah. Da mushrikan Makka suka zo aka zo Qur'ani ya zo manzon Allah na faɗi, sai suka ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Sai suka mayar da mala'iku zuwa ga mata, bayan mala'ika cikin su ba mata ba namiji. A jinsin ƙa'ida Allah ya ce mala'ika ba mata ba ne ba maza ba ne, domin ya ɗauke musu sha'awa. Hankali kawai Allah ya ba mala'iku da shi bisa ba sabon Allah. To dan tonan Allah kawai sai su rinka yin irin waɗannan abubuwan da duk wanda ya koyi ya faɗa cikin haɗari. Suna jingina ma Allah ‘ya'ya mata, suna cewa ai ‘ya'yan Allah ne kuma su mata ne.
Subhanahu, tsarki ya tabbata da Allah, ka haɗa shi da wani kace yana da yaya. Bai haifa ba, ba a haife shi ba. Allah ba shi da farko, Allah ba shi da ƙarshe. Wala kuma yashtaruna al'adun su kuma suna sanya ma kansu abin da suke so na maza, domin tsarin waɗannan mutane da suke cewa mala'ikai Allah ne mata, su kuma a cikin tsarin su abin da ba sa so haihuwa ‘ya'ya mata. Su sun fi son ‘ya'ya maza saboda yaƙi, ‘ya'ya maza saboda fada, ‘ya'ya maza saboda rashin gudun wahala. Bayan tsarin musulunci ya nuna mana fa'ida da alheri irin ‘ya'ya mata, su kansu masu yin ‘ya'ya mata ɗin ba dan ‘ya'ya mata ba su ma ba za su same su. A ƙasar Hausa ne ba ake faɗin wannan magana. A ƙasar Hausa ake cewa da ka haifi gwamna ba da ka haifi matar gwamna. Kuma kar ka ɗauki wannan matar. Da ka haifi kwamishina ba da ka haifi matar kwamishina. A ƙasar Hausa. Da ka haifi kwamanan sakatare ko da ka haifi matar kwamanan sakatare. A ƙasar Hausa. Da ka haifi janar ɗin soja ko da ka haifi matar janar ɗin soja. Idan ka ga yaro da ki ɗin mota a kan dogon kujera a gida, to kanin mata ne. A wajen manyan mutane gida 10, to guda takwas kanin matarsa. Amma su zo da bakin buran ya ɗan fito daga can boys kwata da yankakken kawo, to kanin mijin. Saboda matan suna lura da iyayensu. Matan duk abin da suka samu gidan za su. Ba ina suka maza ba ne, amma akwai alheri a haihuwar 'ya'ya mata. To suna jingina ma Allah wannan, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya karɓi zargin nasu zuwa gare su ya mai da musu. Allah yake ba da labarin.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Ka ga ga halin su, ga ɗabi'ar su inda za ka gane. Ka san a ɗabi'a ɗan adam duk mutum mai wulaƙanci bai san a yi wulaƙanci. Duk marowaci wallahi bai san ya zo ya sa ya samu wani abu ana shi. In dai mutum marowaci ne, to ya fi kowa jin zafin ruwa. Duk mara kunya bai san a yi rashin kunya. Duk mara mutunci bai san rashin mutunci. Haka Allah ya tsara wannan a tsarin halittar ɗan adam. To wa idza bushira ahaduhum bil unsa, ɗaya daga cikin duk irin waɗannan mutanen idan aka yi masa bushara, yana kasuwa ko yana gona ko yana zaune, sai a ce mata ka ta haihu. Bai ta haifa zamanin jahiliya, sai a ce mishi ai ta haifi mace. Zalla wajuhu, Allah ya ce za ka fuskar ta murtuke, ya sha toka, in ji sakwatawa. Musawaddar yana mai baƙin ciki a murtuke, wa huwa kazim, yana cikin damuwa, yana cikin ɓacin rai. Shi abin kunya ne dan mai matan za ta haifa mai dan mace. Shi abin takaici ne dan mai matan za ta haifa mai mace. Wannan tsarin su ne ba sa so, amma saboda rashin kunya sai su ce mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Yaya aka yi?
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون.
Ya tawara min al-qawmi min su'i ma bushira. Wanda aka ce mai an maka haihuwa ya mace, to sai da gaji ya tawara yana koyewa min al-qawmi daga cikin mutane min su'i ma bushira, saboda baƙin cikin takaicin mummunan bushara da aka yi. Zai ji kamar zai mutu da baƙin ciki, dan me za a yi, dan me za a haifa masa mace? To kaga wannan in yana tunani bai san mace, ya san ga mahalicci bai kamata ya kalli mala'iku ce ayan Allah ba ne mata. Ana nuna mana illar rashin kunya ne, kada mutum ya rashin kunya har ya ɗauki taɓa da zai je ya shiga cikin gaban Ubangiji da shi ya fi ƙarfin sa. To rashin kunya har Allah a ce sai Allah ka saka shi a cikin lamarin. To Allah ya ambata wannan abin da yake faɗi bayan bakin cikin nan nasa yana koya ɗin nan, a yi su kuwa a rafu wai shin zai riƙe shi ina mai wulaƙanci ana mun dariya. Domin da ya zo fira za a yi fada ko an da abokan da ta baban mata, baban mata, sai ransa ya ɓaci saboda ba sa zuwa ya yanke a wajensa. Baya san abin da Allah ya bashi da yawa, kuma mummunar ɗabi'a ce ga mutane. Akwai wanda yake faɗi.
Malam ya ce shi ina ma ba Bahaushe ne. To da Allah bai yi ka Bahaushe ba, in yi ka bai gude ko original bai gude. A ba shi farar fata kuma haɗa shi da ƙiyayya annabi. Ina amfanin farar fata a wajensa? Eh, amma ba shi a Quraishi ba, Quraishi ba larabi ba, Quraishi, amma ya fito a jinin Abu Lahab ko Abu Jahal da ɗabi'arsa. Ina amfanin fata? Ko ya ce kai, ina ma a ce babana shine mai alfarma sarkin musulmi. Allah yana kuskure ne? Akwai masu faɗin irin waɗannan ɗabi'u ba su da kyau. Mummunan ɗabi'a ce. Sai ya ce wai a cikin ko a rahu shin zai riƙe shi ne? Zai riƙe wannan yarinyar da aka haifa a bisa wato wulaƙantuwa duk da shi tana tsorona am ya rizquhu fi turabi, ko riƙe abin da aka haifa mutum nan an binne shi in turbuɗe ta a cikin ƙasa. Dan haka suka yi, sai su kama ya mace ta yi wayo. Har wata yarinya da muke karanta kisar da malamin suke gaya mana a cikin tarihin jahiliya, sai da suka yi alƙawari da uwar, ta ce kaga na aure ta ina son ko mun haifi mace kada ka kashe ta. Ya ce ba zai kashe ba, amma abokansa da danginsa da mutane suka yi ta mai dariya ya da yarinya ta kawo mai ruwa, ta kawo mai abinci, ta ɗauke mai kaya, ta mai kaza. Sannan kawai sai zuciya ta gaya mai, saboda zuciya ta jahiliya. In ko aka ce jahilci to magana ta kai. Ya ɗauki kayan haka ya ce zo ka tafi daji. Uwar sai kuka. Yarinya sai da take tafiya ta ce baba ka kai alƙawari ba za ka kashe ni ba. Amma in ya haƙa rami ya haƙa rami sai ya sa ta kwashe ƙasa. Da kanta gane da ramin nan sai ta fashe da kuka ce zuwa barin ne za ka. Da ya tsaya ya koma da ita gida ne sai ya tunanin ai da koma gida a yi dariya ko ne ya ta kawai. A kai kana baƙin ciki an baka haihuwa, an ga mutum na baƙin ciki an baka haihuwa kaza, to yana koyi da waɗancan mutane. Wani na nan da kuɗin ba yadda bai ba, yana neman haihuwa bai samu ba. Ɗa za ka haife shi ko ɗaya ko 10 ko 100, mace ko namiji, ka roƙi Allah ya sa mai tausayi ne wanda zai faranta ma rai kawai. Allah ka ba mu arziki. Ya ce ko in turbuɗe ta cikin ƙasa wannan abin na haifa ala ku saurara ba a ma ya hukumuna. Allah ya ce abin da suke hukunci a kan ya domin aikin jahilcin da suke a wurin ya ɓaci. Jahilci da shirman da suka yi ya ɓaci, su rinka hukunta suna binne 'ya'yansu mata. Amma idan rashin kunya ta kama su sai su buɗe baki su ce Allah yana da 'ya'ya mata. Waɗannan mummunar ɗabi'a ce. Duk mai imani da Allah da ranar lahira baya da yi wasa akan abin da Allah ya tsara, dan Allah baya kuskure. Allah shi gafarta mana. Wani dattijo limami ne a wani airport a cikin Saudi Arabia. Wani jami'in tsaro babba ya sai tikiti zai tafi wani taro a wata jiha. Da ya zo cikin wurin da ake yin shiga jirgi, sai ya tarar an ɗaga flight saura awa ɗaya ke. Ana sanyi a Saudi Arabia. Sai ya shiga wurin da ake shan shayi a airport, kuma wurin na manyan mutane. Da ya zauna sai Allah ya gwada mai wata aya a nuna mai Allah ba kuskure. Musulmi ne, balarabe, cikakken balarabe, kuma jami'in tsaro ne babba a ƙasar Saudiya. Yana shan shayi sai bacci ya ɗauke shi. Bai farka ba sai jirgin ya tashi. Da ya miƙe duk wanda ke cikin airport ɗin sai da ya tafi da hankali. Dan ka san ɗabi'ar balarabe suna daga cikin ƙabilun da banda zuwa manzon Allah sallama ba su da daɗin sha'ani. Ya ɗaga murya yana ta zagi kamar sa tare da zai je ma ƙasa. Aikin shi ne za a ce shi wanda ya ba shi tikitin nan ya san yana nan a jirgin ya tashi bai abin ba. Sai ya ci masa hannu, sai ya sa an dakatar da cikin jirgin nan, sai an ƙwace aikin da takardun jirgin nan, sai an hana jirgin nan aiki yana jirgin nan shi ya isa. Idan tijan ya gama alwala zai wuce, ya tafi jama'a sun taru suna ba shi haƙuri. Da ya zo sai mai ɗabi'a Larabawa, ya doki ƙirji shi ya kama goshin shi ya tsotsa. Ya kama gemu sai riƙe. Ka san mu a nan taɓa gemu wulaƙanci. Su ko a taɓa gemu mutunci. Ya gaya mai kalmomi. Sai ya karanta mai wata aya cikin Alƙur'ani, Allah ramma ba na son mu je mu saki tafsiri. Allah ne ya ce kutiba alaikum qitalu wa huwa kurhun lakum. Ubangiji ya wajabta muku yin yaƙi ko da ku tare da manzon Allah sallallahu alaihi. Kuma abin ƙi ne a wajen ku, duk mu'amala ta masifa ba ta da daɗi irin yaƙi. Amma da yawa abin da kuke so ba alheri ba ne. Kuma da yawa abin da kuke so ba alheri ne. Abin da shi ɗin nan ba kwa san shi ne alheri. Allah ya ce ni ne masani, ba ku san komai ba.
Tsohon nan limami ne ya gaya mace, ya ce yaro ka bari Allah ba kuskure. Suna cikin abin da an zauna ana cewa za a ɗauko jirgi musamman a kai shi can. Minti 26 tashi jirgin, kawai sai suna karanta, kawai sai labari ya zo musu. Jirgin nan da ya tashi wanda wannan bai shiga ba ya faɗa a wuri kaza, mutum da suke cikin jirgin kaf babu wanda ya fita, sun mutu. Tsohon sai ya taɓa shi. Ga kuma sikirin na karantawa. Ya ce wannan jirgin ne ke gaya maka, sai kuma ya sauka sai kuma kujera ya zauna. Sai da kila ne ce amma na yi baƙin ciki. Na so a ce kana jirgin nan saboda Allah ya maka abin da ba. Ya ce a ba haka ba ne. Abin da ya gaya maka ya ce na yi baƙin ciki da baka cikin jirgin nan. Ka san mutuwa an zo mutum a lahira kai shi ake ba. Ba mai zuwa lahira da ƙafa sai an kai. Shi yasa ko Isra'ila za ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma ga Allah ake mai da ku. Ya ce da shi to Ubangiji bai kuskure ba, bai rubuta maka za ka kare ba ne, kana da sauran aikinka. Shi sa ya baka haka. Ya ce na yarda da yau ba zan kuma jayayya da Allah. Ka je ka kiyaye jayayya da Ubangiji. Inda ya so kaga ai da magana ta kare. Allah yake cewa mene?
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Lillazina la yu'minuna bil akhirati mathalu. Allah ya ce lalle ga waɗanda suke ba sa imani da lahira suna da mummunar siffa. Idan kana son ka ji wata magana, duk abin da za a mutunta maka, in dai mutum bai da Allah bai da lahira ba, to komai kansa, komai kuɗinsa, komai kan abin da yake bautawa, ba shi da wata siffa da za a gani. Amma wani lahi masu ala, shi kuma Ubangiji duk lokacin da ka Allah yana da madaukakin siffa wanda shi ke tsara abin da babu kuskure a cikin, shi ke yin abin da ya dace shi Ubangiji. Wa huwa al-azizu, Allah shine mabuwayi. Tun farkon halitta har yau har gobe ba a taɓa samun wanda ya ja da Allah ya nasara. Shi yasa ake ce ma Allah al-azizu, mabuwayi ne. Ba wani wanda ya isa ya fito ya fito na fito da Allah ya kai labari. Za ka samu mutum ya shari'a da gwamnati an ce ya ci shari'a. Za ka samu mutum ya rigima da sarki an ce ya kai sarkin ƙasa. Za ka samu mutum ya rigima da gwamna an ce ya gama da gwamna. Amma duk wanda ya kuskure ya ja da Allah ka ba shi lokaci, nan take baya da ya gama aiki. Shi ne al'azizu, mabuwayi ne, baya kuskure. Da ya ga dama ba sai ya aiko wani manzo ko annabi ko zai shirya. Amma hikima ce shi yasa aka ambace shi kuma al-hakimu, mai hikima ka zama. Sai ga abu kamar Allah ya ƙyale mutane ya ɗaga musu kafa. Wallahi ba wanda Allah ke jin tsoron sa lokaci yake jira.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة. Da Ubangiji na kama mutane da laifin da suke yi, ba dan tausayin Allah da kawai irin na Ubangiji ba. Kuma yana duba a cikin garin nan ana tsiya, amma kuma a cikin garin nan akwai bayin Allah na gari, Allah ya ce ba zan haɗa musu kuɗin goro musu azaba. Saboda in dai manzon Allah na cikin ku, Allah ya ce ba zan muku azaba ba zan halakar da ku ba. In kuma akwai masu istighfari a cikin ku, Allah ya ce ne alƙawarin ba zan halakar da ku ba. Wannan cin arzikin Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Ba mu aiko ka ba a cikin zanto rahama a cikin al'umma. Allah ya ce ba mu aiko ka ba ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam illa rahmatan lil alamin. Dan dai ka zanto kawai rahama ce ga wato alam, dukkan abin da ba Allah ba ko cikin halitta. To Allah ya ce da yana kama mutane da laifin da suka yi, da ban bar wani abu da ke yawo a bayan ƙasa ba min dabba, na abin da ke yawo kama daga mutum ko dabba ko tsuntsu ko ƙwaro wanda ake gani da wanda ba a gani. Wallahi wani ne abu da ne da Ubangiji na da tsaurin kuɗi irin wannan. Ba dan Allah na tausayi yana kuma abubuwa da ke ba, da ba za ka sami wannan. Da tuni ya shafe mai wasu mutane. Ana mai rinda amma yana kyalewa. Ana ma Allah ko sai yana kyalewa. Walakin ya azumi ila ajalin musamma, sai dai Allah na saurara wa mutane dan ya kama su Ila ajalin musamma, zuwa ga lokaci a ambato. Idan ya kai al'amarinsa na isa, yana nuna ya isa, to Allah yana kallon ka dan ga kai mutum a gaban ya san ka kare. Mu ne muke san ba mu san abin da za a yi gobe, shi Allah ya san abin da za a yi ƙarshen ƙarshen abada kuma ta Allah ce. To shi Allah ya san farkonka, ya san ka. Shi sai ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah rizqa wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Ba wani abu da ke yawo a bayan ƙasa da sai face a wajen Allah ya riga ya rubuta mai mota da arziki, da abin da zai ci, da wanda zai sha, da abin da zai samu, da inda za ka taka, sai Allah ya baka wannan. A wajen sa yake, ya rubuta, ba mai ci maka, ba mai hana. Domin ya ga mustaqarraha wa mustawda'aha, ya san abin da matabbatin da matabbatin take da mafararta. Kafin a yi aure, yanzu da yawa mutane da suke zaune nan bai san matarsa ba, amma Allah ya san matar za ka haifa, ka za ka aura, ya san ƴaƴan za ta haifa. A jikinka yanzu ba a san ƴaƴa nawa ne a jikinka. Duk duniya ba wanda zai iya gaya maka a jikinka ƴaƴa kaza ne, amma shi Allah ya sani. Ba wanda ya sai hana ka samu. Sai ce kullum dukan waɗannan tsare-tsaren shi ke tashi gobe yana rubuce a cikin littafin Lauhul Mahfuz, inda ba a kuskure, allo ne da ba a kuskure a cikin rubutu, ba kuskure a cikin rubutu. Saboda haka Allah yana ɗaga wa mutane kafa ba dan komai ba, saboda ya aje su ila ajalin musamma, yana jinkirtawa zuwa ga lokacin da za a karɓe su. Idan ya karɓe su zuwa ga lokacin da za a karɓe su, shi kenan. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin su ya zo, mutum ya gama tashi yadda Allah zai kama shi, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a jinkirta mai da sa'a guda ba. Komai gatansa a duniya, kowanne ne ya yi duk abin da ke kama da shi, ba la yastaqdimuna, kuma za a gabatar ba dan ana jin haushinsa. A nan yana da yi sauri ku mai hukunci. Shi Allah ba magana sauri, ba kosawa. Sakan ɗaya Allah ba zai kai munar Allah guda ɗaya ba zai kara ba wannan kori sauri. Mu a nan abin da muke lissafi shi sakan. A wajen Allah yana amfani da muna, sai ka raba saka guda ɗaya miliyan 4, a baka 1 over 4 miliyan na sakan. Allah ba zai kara ba, zai rage maka ba. Allah baya gaggawa a kama wannan ai sauri a kashe shi, a Allah zai jira sai lokacin yayi ya gama. Duk abin da aka rubuta na shi ya kare. Kuma ba za a gaggauto ba a ce a'a wannan ya an kosa. Ba abin da Allah ke kosa a ciki domin lokacin naki. Mu ba mu da lokacin komi. Allah yake cewa.
ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى. لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون.
Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, suna jingina ma Allah abin da suke ki. Ba sa son ƴaƴa mata, amma suna cewa Allah yana da ƴaƴa mata. Kaga in ka ɗauki maganar Annabi Uzairu ma da Yahuda suka yi hata ta samu kai, domin tunda Yahudu su sun tsoron da abin da Allah ya yi na Annabi Uzairu, suka ga ɗan uwansu ne, suka ce a'a wannan dan Allah ne, tunda Allah ya kai shekara 100 da shi da jaki shi da ruwan shekara 100, kuma Allah ya tashi Annabi Uzairu ya ce tashi. Su ko sun ga an Annabi Isa, Turawa Nasara su ga an fito da Annabi Isa daga cikin uwa babu uba, su ga kai wannan lamarin ba Allah ba mai yi, suka ce dan Allah ne. To amma duk waɗanda suke cewa mala'iku ɗayan Allah mata ne, ba sa ganin mala'ika ido. Yahudu sun ga Annabi Uzairu, Nasara sun ga Annabi Isa, sai suka jingina zuwa ga Allah, su ko ba sa ganin mala'iku. Kuma abu da biyu, ƴaƴa mata su kuma ba sa son su. To sai suna jingina ma Allah ma ya karɓi abu da ba sa so. Fa su ba alzinatuhum al-kadhiba annahum hum kaji abin da yake da hadari ma. Harshen suna furta cewa su ne suke kan daidai. Babban masifar da shaidan ke dora wa mutane shine mutum yana kan laifi yana ganin shi ke daidai. Mutum yana yin abin da Allah baya so. Mutum na yin abin da manzon Allah sallallahu bai ce ba. Mutum yana yin abin da manzon Allah bai goyi baya ba. Sannan kuma shaidan ya zuga shi da gaya mutane mu ne muke kan daidai. To haka suka tashi suna yi. Wannan masifa ce ba kan kalma ba, Allah ta kiyaye. In ka ga wannan irin wannan suka to wajen sai koya. La jarama, Allah ya ce babu makawa. Tabbas kuwa Wannan abu da suka faɗa haka ne, anna lakum nara, cewa a makomarsu kuwa a daidai suke, to makomarsu wuta ce, suna kan hanyar tafiya wuta ne. Wa annahum mufratuna, sannan kuma za a wanzar da su a cikin wuta, a gasa su, a babbaka su, a ƙona su. Allah ka raba da wannan musiba. Suna cikin da sai Allah ya ce ku zauna a cikin wuta. Wurin zama ne Allah ya aje su a ciki, za a yi musu azaba saboda abin da bakin su ke bai. Sai mutum ya yanko tsiyarsa sai ci shi akan daidai. Nan ne abin da ya fi komai haɗari ga ma'abocin addini. In dai manzon Allah sallama bai ce ai abu ba, kuma Allah bai kawo wannan ka'idar ba, to kada mutum ya koyi da waɗannan kafiran. Babu gwaninta a ciki. Allah ya kiyaye.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم، فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Tallahi Allah ce ina rantsuwa da zatin Ubangiji da kansa. Ya ce laqad arsalna ila umamin, haƙiƙa na aika wa al'ummomi manzanni da yawa min qabli ka, kafin zuwan ka ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun aika musu, fa zayyana lahum shaytan, sai shaytan ya zayyana musu, ya tsara musu amalin ayyukansu. Wa huwa waliyuhum, dan shaytan wa huwa waliyuhum yawma. A yau ɗin nan da na tattara mutane da musu hisabi, Allah ya ce to shaytan shine wakilin su, shine wanda nuna Iblis a jama'a. Qalu wa hum fiha yaktasimuna tallahi in kunna la fi dalalin idh nusawwirukum bi rabbil alamin. Sai ya ɗauki wani mutum sai ya ɗora ya ba shi matsayin Allah, kuma shi sai dan ya ce da gaske kake wannan daidai. To sai aka zo nan ranar tonon asiri, Allah ya ba mana asiri a wannan rana. To Allah ya ce sai shaytan ya zanto shi ne awwalin su, wa lahum, a gare su azabun alimun, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ka ɗare mu ta. Wannan idan muka kalli wannan wata gaba ce da ɗan adam ya kamata ya kiyaye. Mutum ya yi abin da Allah bai so ba, manzon Allah bai ce a yi ba, ba wanda ya ce a yi wani abu kuma ya zo ya ɗauke shi ya ma Allah ganganci, kuma shi ne ya zayyana mai shi ke kan daidai. Kai kuma da ke to hata cikin waɗannan malam, bari ka ji abin da ya taɓa faruwa da mu a makaranta. Akwai wani kirista abokina, muna mutunci da shi, ya taɓa faɗin wata magana a bayan kunne na, ya ce wato Aliyu da sai yana burge mun zo na da shi, ina jin daɗin zama da shi, kawai to sai da nake ji guda ɗaya shi ne bai karɓa addinin Kirista ba. To kaga shi abin da yake ɗauka, ni fa ina mai ɗabi'a ne da mu'amala irin da na koya a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta addini, saboda haƙƙinsa. Amma shi wai tausayi na yake da shi. Kai, Allah ya sauka. Idan ka kalli wannan misalin, shi a nashi shi yana kan daidai ne, ko ba haka ba ne? Domin ba idan yana kan daidai ba, ni ba zai tausaya mu. Ina tausaya mai domin ina da kirki, muna jin daɗin zama da shi. Yanzu wannan da ya karɓi Yesu mai ceto, na karɓi Yesu mai ceto mana malama, ne nake son Yesu mai ceto. Amma sai shi ɗan ya zayyana mai shi da yake addinin Kirista shi ke kan daidai. Kaga ya gama shi. Allah ka sa mu gane wannan.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة، إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Wa ma anzalna alayka kitaba, hakika ba mu saukar da wani littafi zuwa gare ka ba shi wannan alqur'anin ya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi, sai dai dan ka bayyana musu, kai musu bayani daki daki akan abin da suke saɓani, da gaya musu cewa Allah ba shi da ɗa, Allah ba shi da mata, Allah baya haihuwa, mala'iku ba ƴaƴan Allah ba ne, Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Annabi Uzair ba ɗan Allah ba ne. Kai musu wannan bayani shine amfanin zuwan Qur'ani dan su waɗannan Yahudi da Nasara su fahimci.
Zuwa gare ka Allah yake gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wa hudan, a cikin littafin akwai shari'a, wa rahmatun, akwai rahama, li qaumi yu'minuna, da mutane waɗanda suke imani. Allah ka samu na cikin su.
صدق الله العظيم.
Allahu akbar, Allahu akbar. Wa alaikum salam wa.